Karatu na 67, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Kusan sak irin abin da ya faru da A'i shi ne ya faru da shi. Lokacin da A'i take kora wannan ma'abota izza, ta kashe wasu, ta nakasta wasu, wasu kuma suna ja da baya. Ta zama kamar wata hatsabibiyar aljana a wannan kewaye na katangar. Tuni ma abin da yake faruwa ya fara jan hankalin wasu daga cikin manyan rundunar ta abokan gaba. Sun fara juyo da hankalinsu kanta suna ƙoƙarin zuwa wajen. Amma hakan bai hana A'i ta kalli Sahau ba ta ga halin da yake ciki. Kusan a yanzu ta fara samun tabbacin hasashenta na farko cewa wannan ruwa fa idan aka sha shi da yawa a lokaci ɗaya zai iya taimakawa mutum ya farkar da tsarin ruhinsa. Kuma tabbas wannan wani sirri ne wanda zai iya canza akalar duniya baki ɗaya. Tattalin arziki ma da yanayin yadda yake tafiya tabbas zai iya canzawa. Amma kuma har yanzu dai damuwar da take cikin ranta tana nan. Shin wanda suke sarrafa duniya a yanzu za su bari abin ya ci gaba da tafiya a haka? Daga cikin manya-manya wanda suke juya duniya a yanzu akwai ƙungiyar masu hatimai. Aikinsu kawai samar da hatimi da ɗalasimi. Idan ka ɗauke ƙungiyar magani, ka ɗauke ƙungiyar King's Legion, aka samu cewa babu wata ƙungiya da ta kai wannan ƙungiya ƙarfi wanda suke buga hatimi. Tuni ta riga ta san cewa fito na fito suke da ƙungiyar King's Legion. A halin yanzu kuma idan wannan labari zai fita, ƙungiyar da suke buga hatimi ko faɗa za su ƙare, tana da tabbaci a cikin ranta cewa ba za su bari wannan magani ya fita ba. Ba ma wannan ba ne babban abin da yake jan hankalinta. Yanayin yadda Ahmad yake fito da wannan ruwa, a gabanta ta ga drum-drum na wannan ruwa, daro-daro wanda yake a ajiye kawai zuba shi ake a gora. Wataƙila ragowar mutanen da suke ƙarƙashinta na cikin rundunar mutum 500 ɗin ba su gani ba, to amma ita ta gani. Haka yake nufi Ahmad zai iya dinga samar da wannan ruwa iyakacin yawan yadda yake so, irin adadin kuɗin da za a juya, irin yanayin yadda waccan ƙungiya ta masu buga hatimi suke jawa duniya rai, hatta daular Wilberforce waccan ƙungiya ja mata rai suke yi, domin idan ba su samar da hatiman ba, yara ƙananu masu tasowa babu yadda za su farkar da izzarsu. Manyan makarantu na izza za su daina aiki domin kuwa sababbin ɗalibai da suka ɗiba ba za su iya farkar da izzarsu ba. Ta yaya duniya za ta ci gaba da tafiya? Saboda haka suke da jiji da kai. Idan ban da magani wanda kowane bani Adama yake buƙatarsa hatta ma'abota izza, aka samu cewa babu wasu wanda suke da jiji da kai nasu. Su kuwa rundunar King's Legion abin da yake ba su iko shi ne fasahohi wanda su kaɗai aka yadda su yi amfani da su na ƙara izza da sauran manyan fasahohi da suka gada daga tsatson Wilberforce. Amma a halin yanzu A'i tana ji Yarima Ahmad yana nema ya shiga mataki na wancan ƙungiyoyi. Abin tambaya shi ne, shin suna da ƙarfin da za su iya tsayawa a gaban ƙungiyoyi? A yanzu ta fahimta cewa hatta ƙungiyar King's Legion ta bayan fage suke cin dunduniyarsu. Wataƙila ƙungiyar ma ba ta da cikakkiyar masaniya akan abin da wannan mutane da aka turo su kare Yarima Ahmad suke yi. Ko da suna da masaniya ba su isa su fito fili su yaƙe su ba. Hakan kuma yana da matuƙar bambanci akan a ce fili suka fito za su yaƙe su. Amma wannan ruwa kaɗai na magani zai iya sawa ƙungiyar hatimai su fito fili su yaƙi Yarima Ahmad. Ta ja dogon numfashi. Dukkanin wannan labari ne wanda ya kamata kai tsaye ta je ta sanar da Ahmad. Wataƙila ma ta yi ganganci da ta ba wa Sahau wannan ruwa. Amma kuma ba za ta iya danne zuciyarta ba, dole tana so ta gwada ta gani. Yanzu ta gwada ta tabbatar, amma dai daga Sahau ba za ta ƙara ba wani ba. Dole za ta bar zancen a tsakaninsu har sai lokacin da shugaban nasa Ahmad ya gani. Duk da yake cewa ba da maganin zai iya juya akalar yaƙin, amma kuma A'i tana ji a ranta nasarar da za su samu za ta zama ba ta da wani amfani a ƙarshe.
Idan dai labarin wannan magani ya fita, to ta yaya za su iya fuskantar Yarima Ikenga da kuma ƙungiyar hatimai ta duniya baki ɗaya? Ta ajiyar zuciya da kuma taka da baya ta daina bin waɗancan, ta dawo gefen wannan mataimaki nata mai suna Sahau. Kai tsaye ta raɗa a kunnensa, ka tabbatar da cewa ko me zai faru, wannan abu da kake ji a cikin ranka da kuma abin da za ka gani nan da ‘yan daƙiƙu, ka tafi da shi har kabari. Ina fata da ni da kai za mu rayu har zuwa bayan wannan yaƙi. Ka tabbatar babu wanda ya san wani abu na dangane da abin da ya faru. Ba na buƙatar in gaya maka sharrin da zai faɗo a gare mu da ma dukkanin wanda muka sani idan da bayanin wannan abu zai fita. Duk da yanayin ciwo da zafi da yake ciki, sai da Sahau ya ɗaga ido. A yanzu da yake kallon A'i a kusa da kusa, sai yake gani tabbas wannan budurwa tana da yawan kyawu. Tana da ɗan dogon hanci da kuma baki madaidaici, sannan kuma ga gashi wanda saboda yawansa har zubo mata kan fuska yake. Idanuwanta kuma suna da haske da kuma nutsuwa, sannan kuma ga alamu na yarinta da suke cikin idanuwa. Ya maza maza ya ture tunanin daga cikin ransa, magana ake ta rayuwa da kuma mutuwa. Ba jimawa ya gyaɗa kai, baya buƙatar ta furta masa da manyan baƙi domin iska za ta iya ɗibar zancen ta kai shi wani waje. To amma idan bai fahimci abin da take nufi ba, to fa bai cancanta ya zama ma'aboci izza ba. Ya fara ganin ƙirjinsa fili yana buɗewa. Ya sani wannan fili ba wani abu ba ne illa tsarin ruhi. Idan ya haɗa da abin da ya gani na fasaharta, to tabbas ba abin wahala ba ne ya fuskanci abin da yake faruwa. A take ya gyaɗa kai, na fahimta. A'i ta dafa kafaɗarsa cikin amincewa da amsar da ya bata kafin dai ta miƙe ta kuma tsaya a kansa cikin kariya. Ta san cewa tsarin ruhinsa da yanayin farkar da tsarin ruhin zai ba shi dama, to amma duk da haka ba ta so ta tafi daga wajen ba tare da ta ga sanda zai farka ba. Abin mamakin shi ne daga lokacin da ta miƙe, tuni wasu gungun mutane sama da 50 sun yo kansu. Amma kuma a daƙiƙa ta gaba ta ga Sahau ya miƙe ya dawo gefenta. Ya ɗaga hannunsa sama. A daidai hannun nasa fasaha ba ta bayyana ba, to amma akwai alamu na ƙarfin izza da take ci. Tabbas Sahau shi ma ya farkar da tsarin ruhinsa ya kuma ƙaddamar da izzarsa. Ka samu fasaha, ka bautar da aljaninka? Wannan ita ce tambayar da ta fara masa. Domin akwai matuƙar bambanci tsakanin ma'aboci izzar da ya farkar da fasaharsa, da ya farkar da tsarin ruhinsa amma bai bautar da aljani ba, da kuma wanda ya bautar da aljani. Farin cikin da yake cikin idanun Sahau ya ɗan disashe, kafin dai bayan daƙiƙa ɗaya farin cikin ya dawo. Duk da bai farkar da fasaharsa ba, bai bautar da aljaninsa ba, to amma ya san wannan magana ce kawai ta lokaci. Kuma a halin yanzu bugawar zuciyarsa ta tashi daga da da take bugawa tsakanin 80 zuwa 90, yanzu ta dawo tana bugawa har kusan 197. Ƙarfin da yake ji a jikinsa ya ninku da sama da kaso 5. Saboda haka ba shi da wani buƙatar ya yi kishi da ita. Kowa akwai yanayin ƙarfinsa, kuma akwai ma yiwuwar ƙarfin aljaninsa ne ya sa bai iya bautar da shi ba a wannan lokaci. Abu ne sananne cewa iya ƙarfin aljani iya wahalar da za ka sha kafin ka bautar da shi. Duk da yake cewa iya ƙarfin izzarka kuma iya saurin yadda za ka bautar da aljaninka. Amma dai yana ji a jikinsa cewa ƙarfin izzar A'i ba zai yi nesa da nasa ba, wataƙila ma ya fi ta ƙarfin izza. Kasancewarsa namiji da kuma ya fi ta nuna ƙwazo wajen horon da ake ba su. Da a ce ya san cewa izzar da ya farkar shekara 46 ce, a yayin da izzar da A'i ta farkar shekara 101 ce, wataƙila da ya gane ratar da take tsakaninsu. A'i ta ɗan wulƙa idanunta cikin jikinsa a yayin da ta ji adadin izzarsa, amma fuskarta ba ta canza ba, ko kaɗan ba ta buƙatar ta kashe masa gwiwa. Ta gyaɗa masa kai cikin amincewa. A halin yanzu Sai mu yaƙe su iyakacin son zuciyarmu. Ragowar gorar ruwa da take hannunsa ya ɗaga ya ƙara kwankwaɗa. Har yanzu akwai ragowar guda uku wanda ya dawo mata da su, ta girgiza kai alamun ya riƙe su za su yi masa amfani. Ita ma wata gorar ruwa ta ƙara janyowa ta ƙara kwankwaɗa. Duk gajiyar da take jikinsu ta dusashe, suka dawo sababbi kamar yanzu suka fara. Take suka yi tsalle suka afka kan abokan gabansu. Duk inda suka wulƙa sai dai kawai ka ga ko dai sun ture mutane baya ko kuma ka ga gawarwaki suna zuba. Karsashi kaɗai da ƙwarin gwiwa da suke ji ya ninninku a kan na da. Sai dai duk da abubuwan da suke faruwa a wannan ɓangare na yaƙin, za ka iya cewa tabbas akalar yaƙin yadda take bata canza ba ko kaɗan. Wannan ba irin fasaha ba ce ba irin ta Nusi wadda za ta shafi dukkanin filin yaƙin har ta takura wa shugaban King's Legion ya shigo. Sun dai farkar da tsarin ruhinsu, to amma akwai ma'abota izza sama da 30,000 a filin yaƙin. Tabbas mutum biyu don sun farkar da tsarin ruhinsu ba za su canza akalar yaƙin ba. Abu guda ɗaya dai da A'i da Sahu suka sani shine a yanzu suna da ƙarfin da za su kare kansu. Sai dai a daidai wannan lokacin ba su kaɗai ba ne suke cikin al'ajabi da mamaki. Kyaftin ɗin da yake samansu, wanda aka ba wa alhakin ya kula da koyon al'amuran izzarsu, yana sararin sama suna fafatawa da ɗaya daga cikin deban da ya fito daga rundunar wannan sarakuna. Aka cewa idanunsa suna kan A'i tun lokacin da abokan gaba suka fara hawowa kan katangar. A'i tana daga cikin mutanen da Ahmad ya gaya masa kai tsaye ya kula da ita, ya tabbatar da cewa komai rintsi bai bari an kashe ta ba. Ya kula cewa Ahmad shugaban nasa yana so ya amfani da A'i wajen ƙara gina runduna ta musamman. Yana so ya amfani da ita wajen ƙara jawo mutane gama gari su shigo cikin rundunarsu. Idan A'i ta mutu, hakan zai taka muhimmiyar rawa wajen kashe gwiwar gabaki ɗaya ragowar sauran mutanen da za su shigo rundunar. Amma duk wanda zai shigo ya ga amfanin da A'i ta samu, tabbas za ta zama kamar wata tauraruwa da take ƙara janyo mutane jikinta. Ya fahimci hakan kuma ya gane ma'anarsa, saboda haka ba shi da niyyar barin A'i ta mutu. Tun lokacin da aka fara fafatawar, da sanda A'i ta tsaya ta tare abokan gaba, ta ba wa sauran tawagar ta dama suka tsere. A yayin da abokan gaba suke ƙara hawa suna danno su, a lokacin ya wajaba a kan tawagar A'i dole su ja da baya su ƙara komawa kusa da inda Ahmad yake. Saboda haka a yayin da suke ja da baya, su kuma wannan rundunar da suka hau sai suka yi amfani da dama suka ƙara afka musu. Dole ba za su iya juyawa da baya ba domin ko kibbau da jifa da mashi ya isa ya kai su ƙasa. Ana buƙatar wani ya tsaya da zai tare mutane. Kyaftin ɗin matakin Deba yana gani lokacin da A'i ta rarraba mutane suka dinga tafiya da kaɗan da kaɗan, ita ce ta ƙarshe da ta rage. A ƙarshe ya yi tunanin tabbas sai ya rabu da abokin faɗansa, duk da yake hakan zai jawo sharri sosai, domin yana barin abokin faɗan nasa shi kuma zai juya ya taimaka wa ɗan uwansa su iya kashe wani daga cikin mutanensu. To amma babu yadda zai, ba zai iya bari A'i rayuwarta ta salwanta ba a filin wannan yaƙi. Ya ga lokacin da ta ɗaga wuƙa ta sa a wuya, yana gab da ya sauko, kwatsam ya ga A'i ta samar da fasaha a hannunta. Idan dai har wanda ba ma ma'aboci izza ba Sahau zai gane abin da yake faruwa. Shi da ya shekara sama da 200 yana al'amuran izza har ya kai matakin Deba, tabbas shi ya fi kowa cancanta ya gane. A'i ta farkar da fasaha, ta buɗe tsarin ruhinta kuma ma ta bautar da aljaninta. Daɗin daɗawa, aljanin da A'i ta samu ba gama garin aljani ba ne. Ga izza shekara 100 har da ɗaya. Hatta a babban birnin Wilberforce za ka samu cewa farkar da izza sama da shekara 100 abu ne babba, abu ne da yake sa a sa sunan mutum a jerin masu ƙwazo a gabaki ɗaya wannan shekara. A'i wadda ta fito daga wannan loko na duniya can gefen teku, wajen da mutanen da suke can tsakiyar wannan duniya ba su ma damu da shi ba.
Ta farkar da izza shekara har 101, tabbas abin jinjina ne. Amma abin da ma ya fi jan hankalin kyaftin ɗin shine wannan sinadari. Daga cikin abin da ya kula da shi shine sinadarin yana da tsananin zafi. Zafinsa ya fi zafin dukkanin wani gama garin wuta da ya taɓa gani ta aljanu. Har yanzu ba shi da cikakken masaniyar wane sinadari ne, amma dai tabbas ya ga sinadarin jinsi ne na ruwa. Amma bai san wane irin ruwa ba ne wanda yake tafasa yana ba da irin wannan zafi ba kuma tare da an ga tafasar ba. Shin hakan yake nufin kenan ɗaya daga cikin ɗalibansa za ta zama tauraruwa? An haifi wata babbar tauraruwa a yau a wannan rana kenan. Ya ji wata annashuwa ta zo ransa. Amma dai tambaya guda ɗaya da ya kasa amsawa shi ne ta wace hanya A'i ta farkar da tsarin ruhinta. Ba ma abu ba ne ba da zai yarda da shi a ce wai wahalar yaƙi ce ta sa A'i ta farkar da fasahar, ta farkar da tsarin ruhinta. Ba ita ba ce ta farko da ta shiga yaƙi, ba ita ce ta 100,000 ba, ba ita ce ta miliyan 1 ba. Duniya ce ta izza, lokaci ne na yaƙi. Duk da yake cewa akwai kwanciyar hankali, amma kullum ta ƙarƙashin ƙasa manyan ƙabilu ƙoƙari suke su jayayya da gidan Wilberforce. Ba ka raba ɗaya biyu ka ji ma'abota izza sun fita sun fafata da juna. Wani lokacin fita za a yi neman kayan izza, wanda ya fi ƙarfi shi zai ƙwata, ragowar kuma sai dai su isa lahira. Dukka ba a taɓa samun wanda ya farkar da tsarin ruhinsa ba ba tare da hatimi ba. A haka ma aka halicci mutane sama da shekara 1000 tun ma lokacin Sarki Aldama mutane sun karɓi rayuwa a haka cewa dole ana buƙatar hatimin nan kafin a farkar da tsarin ruhi. Shin ta faki idonsa ne ta ɗauki ɗaya daga cikin hatiman bai sani ba? Ko da wannan tunani ya faɗo masa sai ya buɗe jakar tsafinsa ya tura yanayin izzarsa ya duba adadin hatiman da suke ciki, suna nan wajen da ya ajiye su ba su motsa ba. Sannan kuma adadinsu yana nan yadda Ahmad ya ba shi guda 100 ne. To me yake faruwa? A take sai ya tuno cewa daidai lokacin da za ta farkar da tsarin ruhin nata, ya ga ta ɗaga gorar ruwa har guda biyar ta sha. Narkakken maganin kuzari ne. Ahmad ya riga ya sanar da su cewa ko da sun sha guda uku ba lallai jikinsu ya samu cutarwa ba, to amma ya bayyana musu cewa guda uku zai cutar da su saboda dai kada ma su yi gangancin sha. Daga sama da guda uku, Ahmad ya tabbatar musu da cewa jikinsu bayan maganin ya daina aiki zai samu rauni wanda ba lallai ma su iya samun dama su ƙara miƙewa ba a kan ƙafafuwansu. Saboda haka dai Ahmad ya riga ya yi wa su kansu direban kashedi da kada su bari hakan ya faru. To amma kafin ma ya ankare, tuni ta kwankwaɗe wannan ruwa har guda biyar. Saboda haka babu abin da zai iya yi akan haka. Wataƙila bayan an kammala yaƙin idan ta yi nasara, Ahmad ba zai rasa hanyar da zai warkar da ita ba. Shi ya sa ma a lokacin bai dami ya wani abu a kai ba. Amma kuma a yanzu da ya yi tunani babu wani abu da ya faru na musamman a lokacin da za ta farkar da tsarin ruhin nata sai wannan. To amma kuma ya san cewa wannan ruwa babu yadda za a iya buɗe tsarin ruhin mutumin da yake ba ma'aboci izza ba. Da yana yin hakan da su za su fara sani. Ko ba su sani ba Kwamanda Sulaini zai sani. To amma daga abin da ya gani shi kansa Kwamanda Sulaini wannan ne lokaci na farko da yake amfani da maganin. Saboda haka dai yana ji a ransa kamar ba wannan ruwan ba ne. To amma idan ba maganin ba ne kuma to mene ne? Yana cikin kokwanto har dai lokacin da ya ga A'in ta ba wa Sahau wanda yake ganin mataimakinta ne wannan ruwa ya kwankwaɗa shi ma kuma ya farkar da tsarin ruhinsa. Kuma rashin fahimtarsa a yanzu ya kamata a ce ya fahimci abin da yake faruwa kuma ya fahimta ɗin. Wannan ruwa wani sinadari ne wanda ya samu wanda zai iya canza akalar tsarin mulkin duniya da tattalin arziki da aka sani a yanzu. Ruwa ne wanda yake iya farkar da tsarin ruhin mutumin da yake ba ma'aboci izza ba. Ƙungiyar da take buga hatimi a gabaki ɗaya duniya a halin yanzu su ne suke juya akalar dukkanin farkar da izzar wani ma'aboci izza. Shin me za su yi idan suka ga samuwar wannan hatimi?
Daidai wannan lokaci sai irin tunane-tunanen da A'i ta shiga shi ma suka fara dawo masa. Wataƙila ma shi ya fi ta shiga damuwa, domin kuwa daga babban birnin Wilberforce, inda gabaki ɗaya cibiyar ƙungiyar take, ya fito. Ya san ƙarfinsu, ya san irin manya-manyan tsoffin ma'abota izza da suke ɓoye a cikin wannan ƙungiya. Ya san sharrinsu, ya kuma san irin ƙarfin da suke da shi hatta a cikin majalisar babban sarki Ariel. An ce wakili ne da su na musamman wanda yake zaune a majalisar. Wasu ma suna ganin wakilin ba ma guda ɗaya ba ne, biyu ne. Shin wane mataki za su ɗauka idan wannan magana ta fita? Ya yi maza ya ɗauke kai daga ƙasa, ya ma daina kallon wajen domin kada ma ya ja hankalin abokin faɗansa. Amma kuma za ka iya cewa kamar ya makaro, domin kuwa shi ma abokin faɗan nasa ya tsaya da kawo masa hari, yana haɗe gira, yana hango daidai inda kyaftin ɗin shi ma yake hangowa. Shin ya fahimci abin da yake faruwa ne ko kuwa mene ne? Ko ma mene?